Walida ko? Allah saka da alheri. Jama'a, a ɗan samu nutsuwa, shi sha'anin haka yake. Da Allah a ɗan saurara. Kuma a yi haƙuri, abin da yake gaba da wannan. Tunda yaran makaranta sun da ke yara ɗalibai sun yi karatu guda uku, a madadin sun wakilci sauran. Sauran su yi haƙuri, za a yi irin na bara, in an tashi a ba da wuri, kowa da kowa ya yi karatunsa har ya gaji, insha Allah. Za mu kira Gwani Salis Shira, zai taɓa mana karatun Alƙur'ani a matsayin baƙo daga waje, tunda yara sun ɗan taɓa a ciki, ya yi mintuna 2 sannan a je abin da yake gaba, insha Allahu. Akramakallahu, Gwani Salis.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض، والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Takbir, jazakallahu khairan.
Gwani Salis, Allah saka da alheri, Allahu akbar, jazakallahu khairan. Gwani Salisu kenan wanda suka zo tare da Imam Nasir daga Shira. Da ake karatu sai na ga kaman a maulidinsu ne can idan muka je ƙarƙashin farfajiyar. Allah saka da alheri. Abin da yake gaba, shi wannan fili, yara sun zo don murnan karatunsu na sauka, iyaye sun zo don su ji daɗi, Su ga yaransu sun sauke, manyan mutane sun zo don su nuna ma duniya da iyayen yara abunda yaran suke abu ne mai muhimmanci. Shi yasa sun bar komi don su zo su taya yaran, kowa ya gane muhimmancin abunda yaran suke yi. To za mu so mu kira ɗaya daga cikin malamin malaminsu, ɗaya daga cikin malaman malaminsu, kuma daga cikin gidansu, zai ɗan yi mana bayanai minti 6. A yi haƙuri in mun kira minti ɗin, saboda in ba mintunan ba zai yiwu ba. A Malam Tukur Sheikh Abubakar Basulluɓe namu zai mana bayani a haɗe hatsin bara, haɗe da marabtan baƙi, haɗe da bayani a taƙaice jan hankalin iyayen yara domin su zama masu karatun Alƙur'ani. Karamakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da aminci su tabbata bisa ga fiyayyen halitta da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu duka har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, manya-manyan baƙi da yayu da kanne da malamanmu da iyayenmu da ke tare a wannan waje, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Haƙiƙa wannan gagarumin taro da aka taru domin Alƙur'ani mai girma, abin da aka taru domin shi ɗin ya kai a yi masa wannan taro. Kuma wannan taro ya yi kama da wato wani abu da ya tabbata a cikin hadisi daga Abu Darda, yarda Allah tabbata a gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La yab'athanna Allahu aqwaman yawmal qiyamati fi wujuhihim an-nuru ala manabir lu'lu'i." Yace Allah madaukakin sarki zai tayar da wasu mutane ranar tashin alkiyama, a fuskokinsu akwai haske, suna zaune a kan mimbari na lu'ulu'i. Yaghbiduhum an-nasu laysu bi anbiya wala shuhada. Mutane suna burin matsayi irin nasu, su kuma alhalin ba annabawa ba, ba shahidai ba. Abu Darda ya ce: fajatha a'rabiyyun ala rukbatayhi fa qala: ya Rasulallahi, jallihim lana na'rifuhum. Sai wani balarabin ƙauye ya durƙusa kan gwiwoyinsa ya ce: ya ma'aikin Allah, ka bayyana mana su mana mu san su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: humul mutahabbuna fillahi min qaba'ilin shatta min biladin shatta yajtami'una ala dhikrillahi yadhkurunahu. Yace wasu mutane ne da suke son juna saboda Allah, daga ƙabilu mabambanta, daga garuruwa mabambanta,